Sai muka canza muka koma ɓangaren da muka san cewar idan muka tura saƙonni al'umma za su amfana, kuma mu ma za mu amfanar da kanmu. Ana yawan rigima da ni, kuma ina ganin cewar dalilin da yasa ake rigima da ni ba zai wuce dalili ɗaya zuwa biyu ba. Hassara ta an yi, an biyo ni, an bi diddigi na, an lalubo inda nake.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Suka neme mu.
Na je na ciwo
Dai abu
like
Mun rabu tukunna mun
Abin da zai ƙara.
Ni haifaffen jihar Kano ne, na yi primary da secondary school ina duka a jihar Kano, inda na tafi informatics, na je na yi diploma ta, wanda kuma alhamdulillahi yanzu ina jiran admission domin ci gaba da.
Khalil, me ya ja hankalinka ka shiga manhajar TikTok?
So cikin ikon Allah mun tsinci kanmu ne a cikin manhajar TikTok because muna da waɗansu manufofi da muke so mu ringa yaɗa wa al'umma domin su amfana. Saboda yanzu a rayuwar da muke ciki, manhajar TikTok tana ɗaya daga cikin hanya mafi sauƙi wadda duk wani irin talent da kake da shi ko baiwa za ka shiga domin ka yaɗa al'umma su gani, ka amfanar da al'umma, kuma kai ma ka amfana.
Me kake wallafawa a shafinka na TikTok?
So gaskiya ina ɓangaren siyasa. Duk wanda ya san na TikTok ya san ni a ɓangaren siyasa nake, kuma muna cikin jam'iyyar APC.
Amma kamar da kana hawa waƙoƙi a shafinka, me yasa ka canja akala?
So gaskiya dai da farko lokacin da nake hawa waƙoƙi, idan kika duba za ki ga da akwai ƴar ƙuruciya a wannan lokacin. Daga baya kuma da muka gane cewar duk irin wayannan abubuwan ba abubuwa ba ne wayanda ya kamata a ce a adolescent na maza muna yi, duba da irin yanayin yadda mutane suke iya kallon ka ko suke iya yi ma hasashe, sai muka canza muka koma ɓangaren da muka san cewar idan muka tura saƙonni al'umma za su amfana, kuma mu ma za mu amfanar da kanmu. Sai muka koma ɓangaren waƙoƙi. Idan ma za mu yi waƙoƙi, sai dai mu ɓangaren waƙoƙi irin na siyasa domin faɗakarwa.
Me yasa kake tsokanar ɗayan gidan, tunda kai ka ce kai ɗan APC ne a TikTok? Ana yawan rigima da kai, me yake jawo haka?
Eh, ana yawan rigima da ni, kuma ina ganin cewar dalilin da yasa ake rigima da ni ba zai wuce dalili ɗaya zuwa biyu ba. Dalili na farko dai, duk wanda yake siyasa zai kare gidansa ne, ko kuma in ce zai promoting ɗin gidansa ne, sannan zai kare gidansa. To a duk lokacin da kake so kai promoting ɗin gidanka, ba za ka yi promoting ɗin inda kake so ba har sai ka kushe inda baka so. So haka siyasa take, kuma haka siyasa ta gada. Dalili na biyu kuma da yasa ake adawa da mu, kasancewar mu matasa ne kuma mun taso a cikin birni, muna so mu promoting ɗin wata jam'iyya da muke ganin cewar a cikin birnin tana da ɗan ƙarancin mabiya ko kuma tana da ɗan ƙarancin fahimta na mutane, musamman matasa irin mu, ba su karɓe ta sun yarda da cewar jam'iyya ce wadda za ta kawo musu ci gaba a yankunan da suke ba. Wannan shine kawai dalilin da yasa ake rigima da mu, amma babu wani wanda yake a TikTok ko wata ko a irin wani yanayi ma yake, inda yana bibiyar TikTok, da zai ce yana rigima da mu personally.
Khalil, an taɓa kulle ka a police station sakamakon rigimar siyasa a TikTok?
Eh to, ba dai kulle na police station ba, amma dai an jijje police station da ni saboda sakamakon rigimar siyasa, amma ba taɓa kulle ni ba.
Sabida kana da iyayen gida ne? Ko yaya ne?
Alhamdulillah dai gaskiya ne muna da iyayen gida. Idan kai maganar waɗanda suke da iyayen gida a ɓangaren siyasa ta musamman media ma waɗanda suke TikTok. So gaskiya muna ɗaya daga cikin waɗanda muke da iyayen gida wanda sanin kan kowa ne. Amma ina tunanin cewa dalilin da yasa ba taɓa kulle ni ba shine ban ma yi laifin da zaka gani har ka kulle ni ba. Idan kuma ka ce na yi maka laifi, sai dai kawai ka faɗa domin kawai kana adawa da gidan da nake ciki.
Wata ta taɓa cewa tana son ka a TikTok?
Eh, so da dama hakan tana faruwa.
To yaya ake ciki? Ka ba da haɗin kai ne ko ka dauje?
Gaskiya ban ba da haɗin kai ba, saboda na san cewar duk wanda ta ganka a TikTok ko ma kafafen sadarwa ta ce tana son ka, so akwai dalili wanda ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba, musamman mu wanda muke ɓangaren siyasa. Dalili na farko, za ka ringa jin tsoronta, kasancewar ka san cewar akwai wanda suke bibiye ko kuma suke farauta ko kuma ta babban hanyar da ake iya cin galaba akan mutum a kama shi red handed shine ta yin hanyar amfani da mace. So dole sai mutum yana taka tsantsan. Mun san cewar kawai faɗe ne, ba wani dalili, tunda mu ba harka muke ta 'yan gayu ko celebrities a TikTok ba.
Za ka iya auren 'yan TikTok?
Eh, me zai hana, sosai ma zan iya.
Tunda kana yi.
Duk gida ne.
Eh, tunda ina yi. Tunda ina yi kuma na san yanayin yadda ake ciki, because ina mu'amala da su a ciki da kuma behind the scene na TikTok. So na san yanayin mu'amalar su, na san yanayin yadda suke rayuwa, kuma ya danganta da yanayin content ɗin da ita yarinyar take yi a TikTok, saboda ba duka ne ake taruwa a zama ɗaya ba. Akwai waɗanda da dama da ba sa TikTok, idan kika je kika nemi auren su, idan aka tafi aka yi bincike, iyayen kama da kansu za su ce ba za ka auri wannan ba. Sannan akwai wayanda da dama suna yin TikTok wayanda lafiya lau, za ki ga yarinya ce a cikin gidansu, za ta ɗauki ringlet ɗinta ko ta ɗan sa abu a window, ta hau ta ɗan yi waƙar zamani da sauransu, da ɗan yaɗa da sauransu, ba ta wasu abubuwa da suka saba wa doka. Wata ma ba ta mu'amala da mutane a waje, iya TikTok ɗin nan take rayuwarta, a nan take mu'amalarta. Waɗansu kuma sana'a ce take kai su. Wasu za ki ga masu sana'ar sai da riguna ne, wasu masu sana'ar fashion design, wasu decoration, wasu masu ɗaukan hoto da sauransu. To kaga irin wayannan mutanen, meye aibin su da zaka ce ba zaka iya auren su ba dan kawai sun fito kafafen sada zumunta suna tallata manhajar su?
Ana yi wa manhajar TikTok wani kallo na daban. Kai ya kake ɗaukanta?
Eh, kamar yadda na faɗa ne, dama kowane abu a rayuwa ai yana da cost da kuma benefit nashi. So idan zaka duba, sai ka duba menene advantage ɗin TikTok kuma meye disadvantage ɗinsa. Ni a tawa fahimtar, amfanin da TikTok ya kawo a Najeriya da ƙasa ma gabaki ɗaya ya fi rashin amfaninsa yawa. Saboda TikTok ina tunanin shine yanzu application na farko wanda kowaye kai kana buɗe waya kama shine application ɗin da kake fara dubawa domin ka ga menene yake wakana a waje da kuma cikin ƙasa.
Su waye manyan abokanka a TikTok?
So manyan abokanai na a TikTok gaskiya 'yan siyasa ne yawanci, waɗanda suke yin content irin waɗanda nake yi.
Kamar wa da wa?
Eh, manyan abokanai na zan iya cewa akwai Mubarak Dabai, akwai Yusufun Sarki, akwai irin su Ɗan Baban Gawuna, akwai irin su Ahmad AK da dai sauransu, ga sunan waɗanda muke tare muke yin irin abubuwa iri ɗaya.
Wane nasarori ka samu a TikTok?
To, alhamdulillah, gaskiya nasarorin da na samu a TikTok suna da yawa, amma bari an baki kaɗan daga ciki. Da farko dai, a cikin nasarorin da na samu, manya da dama sun san ni kuma ni ma na san manya. Wannan nasara ce sosai ba ƙarama ba. Sannan nasara ta biyu, ina iya isar da saƙonni gurin 'yan ƙasa gabaki ɗaya domin su fuskanci wace iriyar gwamnati take mulkar su, sannan su wa'anne wace iriyar badakala ake yi a cikin gwamnati, sannan wani irin ci gaba gwamnati take kawowa. Sannan ina iya yin promoting ɗin wa'anda nake so, kuma tabbas wannan gaskiya ne, ina kushe wa'anda bana so. Sannan a cikin manhajar TikTok na samu iyayen gida sosai wa'anda ina yin alfahari da su, kamar in kika ɗauko irin su Dauda Kahutu Rarara, Allah ya saka masa da alkhairi, irin su Alhaji Abdullahi Alhikima, wanda ya kasance jagora, uba kuma jigo a gare mu, wanda baya bari mu kuka, a koda yaushe yake tsayawa akan mu domin ya tabbatar da cewa mun samu ingantacciyar rayuwa da kuma tarbiyya. Irin su Hajiya Anta Aisha, Aishatul Humaira, wadda ba ma mu kaɗai da muka kasance muna tare da ita ba, al'umma da dama suna amfana da irin abubuwan arziki da take yi. So ina tunanin iya wayannan mutanen da na samu suka kasance jigo a cikin rayuwarmu ba ƙaramin nasara bace ba wacce manhajar TikTok ta bani, tunda na san cewar da ba don manhajar TikTok ba, akwai manyan mutane irin su da 'yan takarar gwamnoni da gwamnoni da 'yan majalisu, sanatoci, waɗanda ni ban isa in gansu ba, ban kai gurin ba. Ko da ina siyasa sai dai tsaya iya comfort zone ɗina, ban isa in je inda suke ba. Amma sanadiyar TikTok na fito an san ni, ina iya zuwa na je na gansu, na faɗa musu abin da yake damuna ko abin da yake damun al'umma, kuma su ma su bani sako. Ina tunanin wannan ma ba karaman nasara bace ba, alhamdulillah.
Wane ƙalubale ka fuskanta a TikTok?
So ƙalubalen da na fuskanta, ko in ce nake fuskanta ma har yanzu, shine babban abin da yake mugun ɓata min rai ko yake ci min tuwo a ƙwarya a TikTok shine yanayin yadda waɗansu suke ma ƙazafi ko mugayen kalamai, wasu kuma suna threatening ɗinka. Saboda a TikTok ni hassara ta an yi, an biyo ni, an bi diddigi na, an lalubo inda nake, kuma an zo an sare ni a gadon bayana, wanda har sai da ta kai ga na yi jinya a gida. So ina tunanin irin
Sara kamar yaya? Wuƙa ce ko mashi ko kuma itace ne aka buge ka da shi ko kuma taɓarya ce aka maka kwaf ɗaya?
Wuƙa ce aka buga min a gadon bayana, wanda sai da ta yi min makeken yanka a gadon bayana, kuma sai da na zauna na yi jinya, na yi kuka sosai, raina ya ɓaci sosai da sosai. To ina tunanin wannan abun ya tsaya min a rai, saboda ina ganin cewar akwai wani ɗan adam, saboda kawai kana siyasa ka fito TikTok, da zai iya tunanin zai zalunci lafiyarka ko ma ya so ɗaukar ranka. So wannan gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba.
Me ka faɗa da har aka yi maka wannan abun?
Ina tunanin a lokacin da aka yi min wannan abu akwai wasu bidiyoyi guda biyu da na saka, Wa'inda nake magana akan irin badakalar da ake yi akan gwamnatin jihar Kano ta ɓangaren kayan magani na Novomed, da kuma irin abubuwan da na faɗa dangane da shi Madugu Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Wane jan hankali za ka yi ga 'yan TikTok masu siyasa kalarka?
So, jan hankalin da zan yi da 'yan TikTok masu siyasa irin tawa shine, a koda yaushe be positive, ka kasance duk abubuwan da zaka ringa yaɗawa kana da hujja, kuma ka kasance duk abubuwan da zaka ringa yaɗawa yana da amfani, sannan ka yi promoting ɗin waɗanda kake so, ba wai koda yaushe ka ringa accusing ɗin waɗanda baka so ba. Saboda siyasa ce muke cikin ta wadda komai ya zama a bayyane yake kuma a buɗe yake. Kar ka je ka yaɗa abin da za a je a dawo har ka zo ka shiga daga ciki sakamakon ka je ka yi defamation of character ko wani abu wanda ya saba wa doka ko wani abu dai makamancin haka.